Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Assalamu alaikum, barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, mai gabatar muku da wannan shirin, nake cewa a yi sauraro lafiya. A jiya wata kotun majistar ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Aminu Gambari ta yi nazari kan sharɗan belin da ta sanya wa Abdulmajid Kwamanda a bayan addu'an da lauyansa Tajuddin Funsho ya yi. Ana tuhumar Kwamanda ne bisa zargin ɓata sunan gwamnan jihar, wato Abdullahi Ganduje. Funsho ya buƙaci kotun da ta sake duba sharɗin belin da ta gindaya wa wanda yake karewa, inda ya ce wanda aka ƙara zai ci gaba da zuwa kotu domin amsa tuhumar da ake masa. Da yake mayar da martani, lauyan masu shigar da ƙara, wato Ahmad Wada, yana hannun kotu, yana mai addu'ar a yi amfani da shi cikin adalci. Rashin halartar babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a, wato Abubakar Malami San, daga babbar kotun tarayya da ke Abuja a jiya ya kawo cikas a ci gaba da sauraron karar da ƙungiyoyin lauyoyin Najeriya ta shigar akan ofishinsa. Duk da cewa an miƙa wa Malami takardar sauraron karar a cikin karar, amma bai gurfana a gaban kotu ba, ko kuma lauyan lauya ya wakilce shi, kuma ba a bayar da bayanin rashin zuwansa ba. Lauyan hukumar NPA, wato Ibrahim Amesan, ya nuna rashin jin daɗinsa kan rashin halartar AGF a kotu a karɓar da ake tuhumarsa shi kaɗai. Sai dai babban lauyan ya buƙaci kotun da ta dage sauraron ƙarar domin wanda ake ƙara ya sake samun damar bayyana a gaban kotu tun da maganar. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Hukumar kwastam ta Najeriya ta karyata rahotanni da kafafen yada labarai suka yada cewa hukumar ta amince da na'urar tantancewa da kuma biyan kuɗin shiga ga masu shigo da kaya da fitar da kayayyaki da Babban Bankin Najeriya ya bullo da shi. A cikin wata sanarwar da ta fitar jiya ta hannun jami'in hukumar ta yanar gizo, wato NCS, ta bayyana cewa ta tsaya tsayin daka a matakin farko kamar yadda ta sanar da kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Wakilai kan kwastam da haraji, bankuna da kuma kuɗaɗe a ranar 3 ga watan Maris. A watan Fabrairu ne dai CBN ya gabatar da na'urar tantancewa ta yanar gizo don rage kashe kuɗaɗen da ake kashewa a musayar kuɗaɗen waje don yin zamba ko kuma au'awar farashin kayayyaki. Sai dai hukumar ta kwastam ta ce ba za ta iya ɗaukar wannan sabuwar manufar ba saboda an takaita ta ne da yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da ta rattaba hannu a kai. A jiya ma'aikatar hukumar da ke cin karanta ba babbaka sun gudanar da zanga-zanga ta tsawon sa'o'i a hedikwatar hukumar domin mika musu bukatunsu, wanda suka ce mahukuntan hukumar sun ki amsawa kan lokaci. A yayin zanga-zangar, ma'aikatar hukumar sun nuna rashin jin daɗin su kan batutuwan da suka hada da rashin biyan alawus, jinkiri wajen gudanar da ayyukan ƙarin girma da kuma naɗa daraktoci a hukumar. Sauran batutuwa da aka taɓo sun hada da zargin cewa hukumar na gudanar da mulki na musamman ba tare da kula da jin daɗin mafi yawan ma'aikatan ba. Dangane da buƙatar ƙungiyar, hukumar ta baiwa ma'aikatan tabbacin tabbatar da zaman lafiya da daidaiton masana'antu a cikin hukumar. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Shugaban Amurka, wato Joe Biden, zai je wani gari da ke kusa da iyakar Poland da Ukraine a yau, yana ƙoƙarin nuna alamar ƙudurin ƙasashen yammacin Turai game da mamayar Rasha da ke ƙara rikidewa zuwa wani ƙazamin fada. Rundunar sojan sama ta Air Force One za ta kai ari a garin Rzeszów da ke gabashin ƙasar Poland, inda za ta kai shugaban da Amurka tazarar ƙasa da kilomita 80 daga ƙasar da yaƙi ya daidaita da har yanzu ke fafutukar daƙile wani mummunan arin da Rasha ta kai. An dai shirya wannan tafiya ne domin nuna aniyar Washington da kare ƙawayenta da NATO, yayin da ake fargabar cewa yaƙin da aka kwashe wata guda ana yi a Ukraine zai iya kwararowa yamma, lamarin da shugaban Amurka ya kira yaƙin duniya na uku.
A cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka a cikin wata sanarwa, ana zargin mutanen da ƙungiyoyin da aka naɗa yin niyya da jigilar abubuwan masu mahimmanci zuwa shirin makami mai linzami na Koriya ta Arewa. Sanarwar da ta yi amfani da sunan Gagarabadau ga Koriya ta Arewa ta ce, waɗannan matakan wani ɓangare ne na ƙoƙarin da muke yi na daƙile damar DPRK na ci gaba da shirinta da makami mai linzami, kuma suna nuna mummunar rawar da Rasha ke takawa a fagen duniya a matsayin mai yada shirye-shiryen damuwa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce a martanin da Washington ta mayar ta sanya takunkumi ga hukumomin Rasha da ake kira Ardis Group, wato PFK, Profpodshipnik da wani ɗan ƙasar Rasha mai suna Igor Alexandrovich Michurin. Sanarwar ba ta bayar da cikakken bayani kan taimakeken zarge-zargen da ake yi wa waɗannan mutanen da hukumomi ba, sai dai kuma an tuna cewa a makon da ya gabata ma'aikatar kuɗi ta Amurka ta sanar da kakkaɓa takunkumi kan wasu 'yan ƙasar Rasha biyu da wasu hukumomi uku saboda goyon bayan da suke baiwa shirin makamai na Koriya ta Arewa. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Shugaban al'ummar Najeriya mazaunan yankin Asante na ƙasar Ghana, wanda ya haɗa da Kumasi, Okafo Chukwudi, ya ce sun shirya tsaf domin baiwa Super Eagles goyon bayan da suke buƙata a yau lokacin da Eagles za ta kara da Ghana a wasan farko na gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022 a Kumasi. Chukwudi ya shaida wa jarida cewa al'umma a shirye suke da su mamaye birnin na biyu mafi girma a Ghana domin taya Eagles murnar samun nasara a filin wasa na Baba Yara. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ghana ta tabbatar da cewa Hukumar Ƙwallon Ƙafar Afirka ta amince da buƙatar da ta yi a buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta Qatar a shekara ta 2022 tsakanin Black Stars da Super Eagles a filin wasa na Baba Yara. A cewar wata sanarwa daga yanar gizo, hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka ta amince da buƙatar tasu bayan tabbacin da ta yi cewa za ta bi ƙa'idojin da aka gindaya. A cewar sanarwar, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta amince da buƙatar Ghana na karɓar 'yan kallo sama da mutane 40,000 a gasar cin kofin duniya na FIFA a shekara ta 2022 da Najeriya za ta buga a filin wasa na Baba Yara da ke Kumasi. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai